To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Kenya an ɗage sake gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a yankuna da dama saboda rashin hitowar jama'a da kuma tashin hankali. Za mu je Amurka, inda abin mamaki rabin jihohin ƙasar ba su da dokokin da suka hana aurar da 'yan mata tun shekarunsu ba su kai ba. Motocin safa marasa matuƙa sun soma jigila a Jamus, kuma kyauta ake shigar su. A Kenya ana ƙidaya ƙuri'u bayan an sake gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a yau. To amma an dakatar da zaɓen a wasu yankuna huɗu har zuwa ranar Asabar saboda magoya bayan 'yan adawa sun yi artabu da 'yan sanda, kuma ba a buɗe runhunan zaɓe da yawa ba. Mutane biyu sun hallaka sakamakon harbi da bindiga, da yawa kuma sun jikkata a birnin Kisumu, matattara 'yan adawa. Madugun adawan Raila Odinga ya yi kira ga magoya bayansa da su ƙaurace wa zaɓen. Mutane ba su hito ba sosai don kaɗa ƙuri'a idan an kwatanta da zaɓen watan Agusta. Ga dai rahoton Haruna Shehu Mararrabar Jos.
Wata alama ce nan mai tada hankali da ke nuna ƙasa na cikin matsala. Tarzoma ce a ranar zaɓe a yankin da 'yan adawa suka fi yawa a yammacin Kenya. Ba a yi zaɓe ba a nan, yanzu an ɗage zaɓen zuwa ranar Asabar. A Nairobi, inda kowanne ke da magoya baya, babu wani ɗoki sosai. Wannan ne zaɓe na biyu cikin watanni 3, kuma 'yan ƙasar ta Kenya sun gaji da yadda zaɓen ke kasancewa. Rashin armashin harkokin na yau ya ƙara cirewa jama'a sha'awar zaɓen.
A halin yanzu ana cikin zaman zulumi a ƙasar nan, saboda haka har yanzu mutane suna fargabar su fito waje.
Kenya na buƙatar ci gaba, tana buƙatar shugabanci, Kenya na buƙatar alƙibla. Ba na tunanin ƙaurace ma zaɓen zai magance waɗannan matsalolin.
A watan jiya ne kotun kolin ƙasar ta soke sake zaɓen shugaba Uhuru Kenyatta da aka yi. Yanzu Mr. Kenyatta yana buƙatar samun babban nasara a zaɓen domin tabbatar da halaccin gwamnatinsa. Jagoran 'yan adawa Raila Odinga ya bayyana zaɓen a matsayin shirme. Rashin shigan shi zaɓen zai sa mawuyaci sakamakon shi ya samu karbuwa a wurin kowa. Rashin fitowar jama'a da yawa da ma rashin fitar su kwata-kwata a wasu wurare za ta haifar da tababa game da ingancin zaɓen. Turka-turkar siyasa a Kenyar dai za ta ɗauki lokaci mai tsawo kafin ta zo ƙarshe.
To za ku iya samun wasu bayanan akan zaɓen Kenya da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Idan ana batun aure da wuri, galibi abin da ke zuwa mutum a rai shine ƙasashe masu tasowa. To amma abin mamaki shine a Amurka doka bata takaita shekarun da ya kamata a aurar da yara ba a jihohi 25 daga cikin 50. Ana jin cewa a kowace shekara dubban 'yan mata ne ake aurarwa a Amurkar, waɗansu su ma ba su kai shekara 13 ba. Ga dai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Abin da ya faru da Angel Maghe a Amurka abu ne da ba zata ba. Tana jin an ɓata mata yarintarta. Ta ce tana 'yar shekara 13 ne mahaifiyarta ta tilasta mata yin aure. Bayan wasu shekaru tana ganin babu mafita, kuma a ƙarshe ta samu kuɓuta, kuma a karan farko ta ba da labarin auren nata.
Na zama wata baiwa a wurin mijina, saboda mahaifiyata tana son in kasance da shi, sannan kuma in haifi 'ya'ya tun ina ƙarama. Har yanzu ina jin cewa na so a ce na yi wani abu da rayuwata kawo yanzu, amma ban iya cimma hakan ba saboda kula da 'ya'yana.
Auren Angel ya yi daidai da irin aurar da ƙananan yara a duniya, abin da ke hana yara karatu sannan ake cin zarafinsu.
Bisa yadda alkalima suka nuna, mun kiyasta cewa daga cikin jihohin Amurka 50, 12 ba sa ajiye bayanai, kuma akalla yara 250,000 aka aurar a tsakanin shekarar 2000 zuwa ta 2010.
Sherry Johnson tana son shawo kan 'yan siyasa a jihar Florida su sauya dokokin da suka ba da damar aurar da ita tana 'yar shekara 11.
An aurar da ni ga mutumin da ya yi min fyaɗe. Mahaifiyata ta ga hakan ya fi saboda na samu ciki, gwamma in kasance tare da shi.
A wurin wasu dai, ganin an rubuta shekara 11 a jikin satifiket na aure a Amurka yana da tayar da hankali. Babban abin tayar da hankalin shine yadda babu wani mataki da ake ɗauka don hana ci gaba da aurar da ƙananan yara a Amurkan.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar.
A Indonesia, 'yan sanda sun ce mutane 47 sun hallaka, wasu da yawa kuma sun bata sakamakon gobara da kuma fashewa abubuwa a wata ma'aikatar kera kayan tartsatsin wuta a yammacin birnin Jakarta. Wasu gawakin sun ƙone ƙurmus. Jama'a gari da 'yan sanda sun fasa katangun ma'aikatar don mutanen su samu su tsira. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sojojin kiyaye zaman lafiya uku sun hallaka a arewacin Mali lokacin da motarsu ta taka nakiyar da aka binne. Wasu dakarun biyu sun jikata. Lamarin ya faru kusa da garin Aguelhok. Hakan ya zo 'yan sa'o'i bayan sojojin Faransa sun sanar cewa sun kai hari ta sama da ta ƙasa akan 'yan gwagwarmayar musulunci na ƙungiyar Ansaruddin a yankin Abibera. Hukumar kula da 'yan gudun hijirar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a 'yan watannin nan an sake wa dubban 'yan gudun hijirar Sudan ta Kudu matsuguni ko kuma an rusa wuraren zamansu. In ji hukumar, a wannan makon 'yan sanda a birnin Khartoum sun kawar da wurare fiye da 200. Hakan ya sa 'yan gudun hijira sama da 2,000 sun rasa na yi. A Amurka, hukuma mai adana muhimman takardu na ƙasa ta soma wallafa bayanan ƙarshe dangane da kisan shugaba John F. Kennedy a 1963. Mutane za su iya karanta takardu fiye da 3,000 baya ga 30,000 ɗin da aka riga aka wallafa. Shekara da shekaru ana tababa kan ko makashin Kennedy, wato Lee Harvey Oswald, shi kaɗai ne ya kitsa lamarin. A Jamus za a ce an kafa tarihi ta huskar zirga-zirga. An ƙaddamar da motar safa mara matuƙi a garin Bad Bimbach da ke yankin Bavaria. Kowace mota za ta iya ɗaukar fasinjoji 12 kuma ba za su biya ko sisi ba. Kadi Alhaji Shuru Kulbali da ƙarin bayani.
Ganin yadda fasahar zamani ke ci gaba, watakila wannan ƙaramar motar safa ba za ta ba da mamaki ba. Amma za ta iya kasancewa mafita ga matsalolin sufuri a nan gaba. Ba ta da direba, kuma galibi tana gudun kilomita 10 ne a kowace awa. Garin da aka zaɓa domin yin gwajin motar shine Bad Birnbach na yankin Bavaria, kusa da iyakokin Jamhuriyar Czech da Austria. Za ta ɗauki fasinjoji kyauta don yin tafiyar minti 8 daga wuraren ninkaya da ke tsakiyar garin zuwa tashar jirgin ƙasa.
A gaskiya, ina iya cewa garin Bad Birnbach da kamfanin Deutsche Bahn sun kafa tarihi a harkar sufuri.
Yanzu haka dai kamfanonin ƙera motoci na mai da hankali ne kan ƙera motoci marasa direba saboda sun yi amanar cewar sun fi inganci. Da farko dai an ƙera ƙananan motocin hawa marasa direba da manyan motocin ɗaukan kaya, yanzu kuma ga motocin safa. Su ne motocin da za a yi yayi a nan gaba, in ji wannan fasinjan, kuma za su yi aiki ba tare da wata matsala ba. Daga baɗi ne dai za a fara amfani da motar bas ɗin marasa direba a sauran birane da garuruwan Jamus, ciki har da birnin Hamburg. Sai dai direbobin bas za su iya rasa ayyukansu nan ba da jimawa ba.
To madalla, a ɓangaren wasanni kuma, a gasar cin kofin League ta Ingila an rarraba kulob ta yadda za su kara da juna a zagayen kwata final. An haɗa Chelsea da Bournemouth, Arsenal kuma da West Ham. Mai riƙe da kofin League din Manchester United za ta fafata da Bristol City. Ta gaba a Premier League kuma, wato Manchester City za ta kara da Leicester. To Leicester City ta naɗa tsohon manajan Southampton Claude Puel a matsayin sabon manajanta kan kwantaragin shekara 3. A lokutan baya, Puel Bafaranshe ya taɓa zama kociyan Monaco da Lille da kuma Lyon. Shi ne manaja na uku da Leicester City ta yi a bana. Zai maye gurbin Craig Shakespeare wanda ya gaji Claudio Ranieri. To a fagen tennis, Venus Williams ta rama kayan da ta sha a hannun Garbine Muguruza a gasar tennis ta Wimbledon da ta wuce. Venus ɗin ta samu zuwa zagayen kusa da na ƙarshe a gasar tennis ta mata a Singapore bayan ta doke Muguruzar, amma da ƙyar. Tuni Karolina Pliskova da Caroline Wozniacki suka kai zagayen kusa da na ƙarshen. To za ku samu waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbchausa.com. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.